Assalamu alaikum. Wato bayanai da suke fitowa wato bayan wato tattauna da aka yi tsakanin shugaban ƙasar Rasha Putin da kuma shugaban ƙasar Amurka Donald Trump dangane da wani yaƙi na Iran, a inda muka muku video a jiya, an tattauna na awa ɗaya, duk da babu ba a samu details ɗin ba, amma details ɗin da muke samu shine sun tattauna sosai akan abubuwa da wannan yaƙi zai haifar, ko kuma abin da ya riga haifar. Yana so ya haifar da energy crisis a duniya, ko kuma son energy su ne engine room na economy na duniya. Idan babu energy, wato man fetur, gas da sauransu, su ne energy, su suke juya duniya, dukkan machinery su suke oiling global machinery na economy, global machinery na duk wani abu da kuka sani. To ya zama affected saboda wannan yaƙi. Na ɗaya, Iran tana a center na energy cycle na duniya. Na ɗaya ba da production na energy da gas, akwai kuma kafofi da ake bi wajen distributing ko kuma wajen wato yada waɗannan energy din a duk duniya, misali kafa na Hormuz da sauransu. Duka wannan abin sun zama affected. Abin da suka tattauna kenan wannan wato shugabannin duniya wanda suka kowa ƙarfi a duniya, wato shi Putin da wato a Donald Trump, inda suka tattauna. Na sha gaya muku, idan wuri ya wuri sai sun tattauna. Duk kumanta da wani wai fitowa da ake yi. Na yawan gaya muku, ya kamata ku fara fahimtar siyasar duniya. Duk da inda kuke gani yadda suke, suna da alliances, wannan yana da alliances din shi da wannan da alliances, amma idan wuri ya wuri su biyun nan suke fitowa su tattauna. Ba iya Putin wai da Trump, haka ake yi tun zamanin ma shugabanni na baya. Za a zo za su kira juna ne, ko wanne kira wannan, ko wanne kira. To gashi fa abin da wannan abu yake so. Haka wannan matsala na Ukraine, ai shi sa Putin yake bin yaƙin a hankali hankali saboda kada ya haifar da bala'i a duniya. Already mun riga mun ga irin abubuwan da ya haifar yaƙin ita Ukraine da ƙasar Rasha. Ya affecting global supply na wheat, ya affecting global supply na fertilizer, ya affecting. To za ku ga akwai dalilai da ya sa ita Rasha take taka tsantsan wajen wannan yaƙi kuma take soft pedaling. To a wannan kuma a wannan tahowar a Iran, Iran tana cikin center na energy supply na duniya. Sannan kuma wannan yaƙi da aka gurfafa kai, wanda ke ita kuma Iran tana kai hare-hare a wannan Gulf region, wanda kuma su ma suna a center na global supply na energy na duniya, wanda yake wannan hare-hare da ake kai musu yana affecting ɗin global supply na oil da kuma gas na duniya, wanda already ya riga ya fara sa duniya cikin wani hali na shortage. Mun fara gani a Nigeria, wato farashin mai ya tashi. Mun faɗi wannan da daɗewa. Ya kamata mutane su fahimci abin da muke nufi. Duk lokacin muka ce something is happening, kada ku kalle shi a iya wannan wuri ne, kai ma za ka ji a ciki. To wannan abubuwa da suke faruwa kenan wanda suka tattauna tsakanin Donald Trump da shi abin nan, wanda shi Donald Trump, wato Putin, na ga muku master strategy ne na global diplomacy, wanda ke dan abu ya ƙi ya ƙi cinyewa, Putin yakan ba da way out. A wannan bayani da muka samu, Putin ya ba wa Donald Trump way out kada a haifar da global energy crisis. Duk abin da ya shafi Gabas Tsakiya, shi yasa ba a so a samu regional crisis. Iran tana sane take kai wannan attack ɗin saboda a tarsasa wa wato global power su zo su zauna akan wannan issue din, wanda ke already mun ga abin da ke faruwa a Bahrain, mun ga abin da ke faruwa a Saudi Arabia, mun ga abin da ke faruwa wannan yankuna. Sun daina yanzu, Aramco ma an rufe ta, wanda ke ita ce largest oil producing company a duniya da sauransu. To wanda abubuwan da ke gaya muku kenan. Already Putin, a bisa da bayanai da muke samu, sun tattauna, kuma Putin ya fito ya nuna wa Trump wa illan wannan yaƙi da sauransu. Ya ce kuma ga bayanan da wato tattauna da suka yi da Pezeshkian, tattauna da suka yi da wato shugabannin Gulf, a inda da bayanan da muke samu, wanda shi Putin a bisa wato shawarwari da ya ba Trump da sauransu, wato kusan wato kun ga shi da siyasar duniya, strategic interest, wato Rasha ta samu wata opening, Rasha ta samu wata kafa da za ta fito ta bunƙasa tattalin arzikinta. I'm sorry I'm saying this, but you have to understand global politics, you have to understand siyasar duniya. It's all about strategic interest. Karka wato ƙasa ƙasar ka first. Wannan duk duniya haka ake, ƙasar ka first. So strategic interest, wannan wata opportunity ne ko wata dama ce wanda Rasha ta samu, wanda kuma a bisa labarai da muke samu, already Amurka za ta daga mata takunkumin oil, za ta daga wa Rasha takunkumi da ta kaka mata oil, saboda Rasha a saka mata mara yanzu za ta riƙa sai da man fetur ɗinta, saboda akwai yaƙi a Iran. Gulf region ba sa producing yadda ya kamata, Iran ba ta producing yadda ya kamata, Saudi Arabia, Aramco ba sa producing yadda ya kamata, zai affect global supply na energy. So for the only way out shine a saka ma Rasha mara. Donald Trump a jiya ya ba da umarni a saka ma Rasha mara in za ta fara global supply na oil, wanda zai maye gurbin oil din da ba a supplying ba a wannan yaƙi da aka yi, wanda ta ba wa Sun daga mata takunkumi, sun cire takunkumin oil ma Rasha. Wato kun ga kenan, in another way, wannan yakin wato kusan favoring ɗin Rasha ma yi, tunda yanzu Rasha za a yi freezing mata kuɗin oil ɗinta to the tune of $1 billion. Za kuma a including banda wajen trillions of abubuwa da aka yi frozen asset ɗinsa. Sannan za ta fara supply ma India, za ta fara supply ma freely, za a daga mata. Wannan wayan da aka yi kenan tsakanin Donald Trump da shi abin nan, strategic interest. Wato Russia ta hango wannan kamar chess playing ne, wani game, wani irin wasa da ake na chess. To haka global power suke. Forget about wani abin nan, just think of strategic interest. Duk lokacin da kaga ana global crisis, think of strategic interest. Duk ƙasar da kaga za a involve, suna tunanin strategic interest din so first, and they can za a iya alaka da duk kowace ƙasa, babu zancen wai aƙida, babu zancen addini. Ah, za ka ga ita Iran, manyan ƙawayen Iran ai ba ƙasashen musulmai ba ne, manyan ƙasashen Iran kuma, ko mun ki ko mun so, waɗannan ƙasashen suna ba wa Iran gudunmawa, ko ba ƙasashen musulmai ba ne. Rasha da China, da na ga muku babu defense pact a tsakanin su, amma akwai ta hanyoyin da Rasha da China suke taimakawa Iran. Kuma an tattauna a inda Donald Trump yake tambayan Putin, "Na san kana ba Iran intelligence, na sani." Wanda ke kwarkwamanta su ma Putin yana zargin America, "Kuna ba Ukraine intelligence, shi yasa suke samu suke kai mana attack wasu wurare. Kuma yanzu Putin yana ba wa Iran intelligence na misali base din America a wurare." Wanda ke musan da wannan. To an tattauna akan wannan waya, za a saka ma Putin mara, zai fara global production na oil, zai ɗauke kai wajen energy abin nan, intelligence supply. This is a strategic interest. Ina yawan ga muku, me za ka yi ka fada da ƙarfin ikonka? Me za ka yi ka fada da ƙarfin arzikinka? Me za ka yi ka fada da ƙarfin sojanka? Me za ka yi ka fada da ƙarfin alliance ɗinka? Me za ka yi ka fada da ƙarfin domination ɗinka? Me za ka yi ka buɗe base, base, base? Me za ka yi ka funding proxies, proxies, proxies? Wannan shine wannan abubuwa da suke faruwa kenan, wanda ke na gaya muku. Wato bari ma in gaya muku wani abu da zai ba ku mamaki. A lokacin da aka yi yaƙin Iran Iraq war na shekara 8, Iran Iraq war na shekara 8, please, da abin da na faɗa ji a bincika. A interest an zo gaba, duk da ba a ga maciji tsakanin ƙasar Iran da ƙasar Israel, tsakanin ƙasar Iran da ƙasar Amurka, amma tun da Saddam Hussein ya dirfafe su, yake kashe su, suna ana buga ba inda za su kai. Ta haka aka yi wata alaƙa ta bayan fage da Allah ya bincike wannan strategic interest. Iran ta san strategic interest, Israel ta san strategic interest, ƙasashe sun san strategic interest. Mu ne at local level ba mu san ma'anar strategic interest ba. Shine muke confusing din strategic interest with ideological interest, wato interest na muradu na musamman, da kuma wato muna confusing ɗinsu akan wasu local abubuwa na a'a akan addini ne, a'a akan yare ne, a'a akan abu, amma strategic interest ne. Akwai alaka duk da ba a ga maciji, duk da an yanke a huɗu alaka, amma akwai wato hulɗar bayan fage da aka yi tsakanin ƙasar Iran da ƙasar Israel, wanda yake sun samu common enemy. Why common enemy ɗinsu? Saddam Hussein. Israel tana tsoron Saddam Hussein a lokacin. Iran tana yaƙi da Saddam Hussein. Israel tana tsoron Saddam Hussein. Saddam Hussein was a regional power a lokacin kafin Iran. Iran was not a threat to Israel. Iran ba barazana ba ne ga Israel a wannan lokaci. Saddam Hussein shine barazana. Bayan Gaddafi ma ya taɓa zama barazana, Saddam Hussein ya zo ya zama barazana. Kar ku manta, Israel ta kai wa Gaddafi attack a nuclear reaction center ɗinta. So a lokacin da Saddam Hussein ya faso ya zama barazana, sai kasance ta bayan fage, duk da ana ba a ga maciji tsakanin Iran da ƙasar Israel, amma haka suka Iran, Israel ta saida wa Iran da kayan yaƙi lokacin Ruhullah Khomeini don su yaƙi Saddam Hussein. Strategic interest, strategic calculation. Yes, the enemy of my enemy is my friend. Abokin maƙiyin maƙiyina abokina ne. General Sun Tzu abin da ya faɗa kenan. Dukkan world power sun san wani. Amma Machiavellian theory, wanda yake the ultimate aim is the end justify the means. Do whatever is necessary to protect your country. Do whatever is necessary to protect your interests. The end justify the means. Use all means necessary. Machiavelli, Niccolo de Benedict Machiavelli, shi ya faɗa wannan. Akwai su Robert Greene da suke magana akan yadda za ka yi maximizing power, su General Sun Tzu da sauransu. To aka yi wannan, Iran ta ba wa Israel inda za su je su kai attack a Osirak nuclear reactor na Iraq. Da Allah je a find out waye ba wa suka ba Israel intel na inda za a kai attack a Osirak nuclear reactor na ƙasar Israel. Sannan su kuma Israel suka saida wa Iran da kayan yaƙi. Strategic calculation.
Wannan ya samu, wannan ya samu, amma kuma gabar tana nan, gabar tana.